Yawwa, so barkanmu da dawowa wannan hutu na taƙaitaccen lokaci, duk da cewa ku za ku gan shi a sabon bidiyo saboda mun rarraba sakamakon saboda kada bidiyon ya zamana cewa suna da tsayi sosai. So bayani game da kuɗaɗen ƙasashen waje, ci gaba. Yawwa, bayani game da kuɗaɗen ƙasashen waje. Kuɗaɗen ƙasashen waje suna da muhimmanci a kasuwar duniya, ko in ce a kasuwanci na duniya. A forex ana kasuwanci da kuɗaɗe a cikin pairs, ma'ana nau'i nau'i ko kuma biyu, inda ɗaya ke zama na saye, wato base currency kenan, ɗayan kuma na sayarwa, wato quote currency kenan. Abin nufi a nan shine dukkanin wani kuɗi na kowace ƙasa ne ba shi da daraja ta ƙashin kanshi sai in har an yi pairing ɗin shi da wani ɗan uwan kuɗi wanda za a gane darajar su gabaki ɗaya. Misali, yanzu idan na zo na ce maka me darajar naira, darajar ta kawai ɗaya ce, guda biyu darajar ta biyu. So amma idan ina so in gane cewa idan zan siyi abu naira tana da quality da yawa, in zan siya abu a America, to sai in je in ɗauko USD/NGN, ma'ana USD ɗaya ya farashin sauyin ta yake da naira. So USD ɗaya sai ya bani, zan ba da kamar a yanzu kusan 16 ne ko 15 ma, misali 16 dai a round numbers ɗin, zai bani 1,600 a dukkanin dala Amurka guda ɗaya. To daga lokacin da aka yi pairing ɗinsu, ma'ana currency pair ɗin, pairs ɗin tsakanin USD/USD NGN, yana nuna cewa duk dala ɗaya darajar ta ya kai dala naira 1,600. Wannan ya nuna cewa lallai dala tana da ƙarfi sosai a kan naira, wanda duk guda ɗayanta ya kai sau 1,600. Lallai wannan kuɗi ne masu yawa idan ina da dala kenan. Sa'an nan idan ɗauki ita ma dala na ɗauka haɗa ta da wani kuɗin, misali sai a ce euro, kuɗin da ke ƙasashen da ke amfani da eurozone, sai na sa US euro/USD, ma'ana euro ɗaya nawa yake USD. Wannan zai bani kusan 1 point wani abu ne, baya wucewa, baya kaiwa dala euro, baya kaiwa dala 2. Da hawan da yake 1 point yana kaiwa, yana hawa sosai, amma baya kaiwa dala 2 kusan yawan lokaci. So hakan yana nuna cewa euro ya fi dala da ɗan wasu cent da yawa kenan, ma'ana mai in ba da dala 1 da cent guda 50, kuma kenan dala 1 da rabi kenan a bani euro guda ɗaya. Wanda idan aka yi haka ne za a gane da euro da dala wanne ya fi ƙarfi. Wanda idan aka bar euro a ƙashin kanshi, in dai ba abu ka siya ba, da kuma dala ita ma a ƙashin kanta, in dai ba abu ka siya ba, to za ka ga babu wani bambanci a tsakaninsu. Kowanne darajarsa ta ƙashin kanshi ba za a iya gane ta ba sai in an haɗa pairing ɗinsu da wani kuɗin. To wannan shi ake cewa currency pairs. Na farko da zai zo, ku riƙe wannan abun, ku rubuta ma wanda ya zo a farko. Kamar misali, bara in ɗauki pen ɗina. Ok, yawwa, na farko da zai zo, kamar yanzu wannan euro ɗin da kuke gani, gashi nan, shine na farko. So shi yana nuna cewa shine wanda misali yake a kan, shine base, ma'ana shi kullum farashi duk wanda ya zo a farko. Idan kamar yanzu ka ce USD slash, yau dai Najeriya naira ba wani ba mata cikin kuɗin da ake trading saboda tsantsar ƙanshinta a rashin ƙarfinta. Nigerian naira yana nuna cewa USD ɗaya nawa za ka kake, duk USD ɗaya nawa kake buƙata, naira nawa kake buƙata a baka USD ɗaya. Idan muka je GBP, GBP/USD, to hakan yana nuna cewa euro au dala nawa kake buƙata domin ka samu USD guda ɗaya, au ka samu GBP guda ɗaya. GBP shine kuɗin UK, a Ingila kenan gaba ɗaya da London. So abin nufi a nan shine duk kuɗin da ya zo a farko shine base. Base shine kamar kuɗin da yake ginshiƙi, shi farashinsa kullum ɗaya ne. Shi kuma wannan shine quote, don haka farashinsa zai dinga canjawa. Wannan kana sai da wannan ne kana siyan wannan. Quote kullum shi ake siya, sai dai in ka yi selling shine ka sai da GBP ka siyi USD. Amma in dai normal buy ne, To na biyun shi kullum shi ake siya. Duk a cikin lesson ɗin a gaba za mu ga inda abin yake. To bara na goge waɗannan abubuwan, sai kuma ne mana wani misali a nan, ci gaba da karatunmu. Yawwa, aka ce inda ɗaya ke zama na saye, ma'ana base currency kenan, ɗayan kuma na sayarwa, ma'ana quote currency kenan, wanda already gashi nan dai na riga da na nuna muku. Bara mu sauya kala saboda ina ga yellow tana da ƙarfi, bara mu sa baƙa mu gani. To misali kamar yanzu wannan euro ɗin shine a matsayin base. In muka yi haka kibiya, wannan shine a matsayin base, wannan shi kuma quote shine a matsayin quote. In muka taho, muka taho, muka taho, muka taho, shine a matsayin quote. To wannan kake siyarwa USD domin ka samu wannan euro a abin. Amma dai ga misalin nan, misali na farko, euro guda ɗaya, kun gani da yake shi ya zo a farko, an ce euro guda ɗaya ya yi daidai da dala 1.10, ma'ana cent guda 10 kenan, cent guda 10 kenan. So abin nufi a nan shine wannan yana nufin euro guda ɗaya na daidai da dalar Amurka 1 da cent 10. Ma'ana idan za ka yi sauyi, in dai farashin a rana a haka yake, to kana buƙatar cent guda dala 1 da cent 10 domin a baka dukkanin dala guda ɗaya, a dukkanin ka euro guda ɗaya. To a nan yana nuna cewa euro ya fi dala ƙarfi. So idan muka ƙara komawa misali na biyu, ana samun riba ne ta hanyar canjin farashin kuɗaɗe wanda ke faruwa sakamakon dalilan kamar tattalin arziki, manufofin bankunan ƙasashen waje da buƙatar kasuwa. Waɗannan abubuwan su ne suke sauya farashin kuɗaɗe, kuma ta hakan ne 'yan kasuwa irin mu suke samun riba, ma'ana traders. Idan na ce 'yan kasuwa, retail traders kenan, ƙananan 'yan masu ɗan zuba ne kuɗaɗen suke haka dai haka. Saboda akwai wanda suke zuba dala miliyan 100, dala miliyan 1 per trade fa. Manyan kamfanonuwa da manyan bankuna suna iya zuba kuɗin nan, amma kai retail trader, in dai ba kuɗin prop firm za ka sa ba, ya za ka sa wannan kuɗaɗen da yawa? Amma akwai masu zuba shi ma, ƙwararru masu kuɗi sosai a wannan harka. Idan na ce masu kuɗi, ina nufin a can, saboda a Najeriya ko dala 100,000, ko dala 100,000 kake da ita, kafi ƙarfin talaka, saboda kusan miliyan 100 da wani abu ne. Yanzu ma dala 100,000 miliyan 102 ne ma ina ga, saboda yanzu duk dala 1,000 fa ta haura miliyan 2 a kuɗin Najeriya. So ka gani, kuɗi ne masu matuƙar yawa, masu matuƙar yawan gaske a nan. So wannan shine. To ana samun riba ne idan aka samu wannan sauyin farashi, ma'ana ka siya euro yana dala, misali yanzu sai ka siyi dala 100 a lokacin, sai ka siyi dala 100 ko ka siyi euro dala, kai amfani da dala 100 ka siyi euro guda 100 ko guda 90, tunda ba zai iya siyan ma gaba ɗaya ba. Sai kuma wannan dala 100n taka, sai euro ya ƙara farashi. To wannan ƙara farashin da ya zaka, in ka sai da shi zaka samu riba. Sannan ita wannan kasuwancin yadda yake da daɗi shine ba wai iya sai abu ya hau sama kawai zaka iya siya ba, zaka iya cin riba ba. Zaka iya siyan abu yanzu ya sauka kuma ka ci riba, zaka iya sai da abu yanzu ya sauka ka ci riba. Me hakan yake nufi? Misali shine sai na siyi dala ta 100, dala guda ta 10,000. Ina siyan dala 10,000, to sai na ce na sai da ita, ba siya ne ba kai, sai na sai da dala 10,000, a wanda ake kira da shorting a kasuwance kenan, ma'ana na shorting ɗin dala. To bayan ɗan awa 1 ko awa 2, misali da naira na siye ta, a sa misali, da dai ba amfani da irin naira, ina mana da naira ne saboda yawancin mu Hausawa ne, kuma masu course ɗin ma da Hausa ake yi, kuma ni ma da naira nake amfani. So don haka dole da ita zan fi muku misali. Amma idan muka ci nisa muka wuce wannan introduction part ɗin, ba za ma ku ƙara jin naira ba a cikin bakina. Amma yanzu saboda a fahimta, dole za mu na dinga sa kuɗaɗen mu, local currency ɗin mu, domin a gane abin sosai da sosai. So sai na amfani da naira na siyi dala ta 10,000. Da na yi amfani da naira nan ta dala, na sai da kai dala ta 10,000. To a sayarwar da na yi, wanda kasuwa ka ce wa karanci dala 10,000, karanci dala guda 10 a wannan farashin, ba wai asalin dala ɗin ka siya ba. So sai bayan an jima kuma sai kawai farashin ya sauka na dala 1,000. Ma'ana da za ka zuba dala dubu, naira 20,000 ka samu dala guda 10 a lokacin da na magana. To bayan sai na siyar, bayan can an jima Sai zama na cewa da dala 15,000, da naira 15,000 za ka samu adadin wannan dala 10,000 ɗin, wanda hakan yana nufin cewa farashin dala ya sauka sosai, har ma na samu ƙarin 5,000. To kun ga kenan idan na siyi dala ta wannan 15,000 ɗin guda 10, wacce ɗazu a 20,000, a 20,000 na sayi ta guda 10, to na samu ribar 5,000. Don haka wannan shine abin da nake nufi cewa ba wai sai farashi ya hau za ka samu riba ba. In farashi ma ya sauka, in dai ka yi analysis ɗinka daidai, za ka samu riba. Amma abun yana da, za ku samu kai bayani, cikakken bayani a cikin lesson ɗin nan a nan gaba. Yanzu duk abu ne kawai na misali da kuma ƙarin bayani domin a ƙara kwaɗaita muku abun kuma ku ƙara fahimta abun sosai. So idan muka shiga darasinmu na gaba, ana yin bayani akan cewa misali na rayuwa ta gaske ga USD/NGN da mai farawa. Ma'ana wannan misali ne na gaske wanda yake faruwa, amma bara mu karanto shi yanzu. Aka ce ka yi tunanin kana ɗan kasuwa a Kano, kana son ka shigo da kayayyaki daga Amurka. To dalili ko in duk kana son yin haka, kana buƙatar ko kuna buƙatar canza naira zuwa dalar Amurka. Saboda me? Saboda su 'yan Amurka, kamfanin da zaka shigo da kaya, zaka siyi kayan a gurin su ka shigo da su ƙasar ka, ba su da alaƙa da naira, ba ma su yi amfani da ita ba. To sai ya kasance a yau farashin musaya na USD/NGN yana iya zama 15, 1500 kan kowace dala ɗaya. Wannan yana nufin don siyan dala ɗaya za ka biya dala au za ka biya naira 1,500. To kun ga kenan idan kayan da aka shigo sun kai kimanin darajar dala 100,000, to kana buƙatar kusan nawa kenan? Kana buƙatar dala dubu, kana buƙatar 100,000, 1,500 a tara times 100,000. Abin da ya baka shi ne adadin nairar da kake buƙata, wanda wannan abin zai sa ya zama da cewa ka iya shigo da wannan kaya na dala 100,000. To ana haka ka yi lissafi, ka ware waɗannan adadin kuɗaɗe, sai mu sai kuɗin ya, misali sai mu ce kawai kuɗin ya kai miliyan 200 a kuɗin Najeriya. To ana haka ka ware miliyan 200 a naira domin ka siyo kayan dala 100,000 a Amerika. Kawai sai farashin musayan nan na dala zuwa naira ya tashi zuwa 16, ma'ana naira 100 ta ƙaru. To kun ga kenan kuɗin da za ka kashe zai ƙaru. Saboda me? Saboda a duk dala ɗaya wadda guda 100,000 ka buƙata, sai ka ƙara naira 100. To sai ka lissafa naira 100 sau 100,000, abin da ya baka shine adadin kuɗin da za ka ƙara domin wannan lissafin da kai na farko ya zama yayi daidai cif da cif. Idan ba haka ba ko, sai dai ka karɓo kaya na ƙasa da wannan kuɗin da kake so ka shigo da su. To don haka ka shigo da kaya da tsada kenan a maimakon yadda ya kamata a ce ka shigo da su. Haka nan ba wai iya waɗuwa hawa ne kawai zai iya shafa abin ba. Idan ya faɗi zuwa 1.4, ma'ana ya sauka daga naira 100, shi ma haka abin zai kasance, wanda haka na nuna cewa za ka shigo da kaya da kuɗi mai rahusa, da a farashi kai mai rahusa. To a nan ake bawa da shawara kan cewa a matsayinka na ɗan kasuwa kana buƙatar sanin wannan canjin farashi don yin shirin kasuwancinka. Wannan shine yadda cinikin USD NGN ke shafar rayuwa ta gaske. Wannan shine abin da idan ka ji yau ka siyo kyamara, bayan wata 3 ka koma sai ka ji an ce an linka kuɗinta ko an ƙara rabin kuɗin da ka siya a wancan lokacin. Ko masu shigo da irin kamar shinkafa, masu shigo da wayoyi, masu shigo da injina irin Mikano, manya-manyan abubuwa ne yawanci waɗanda ba a samun su ma ko a Lagos, sai an fita an je ƙasar waje ake iya shigo da shi. To wannan sauyin na sauyin kuɗaɗe shi ke na farashin musayan kuɗaɗe naira au dala to naira, dan naira to dala amin, shi ke sa kayayyaki su yi tsada. Kuma shi ɗan kasuwa kullum burin shi ya ci riba, kai ma kanka burinka kullum ka ci riba. Domin akwai wani abu da mutane do dai, ba wai ina kira ne ko ina cewa ana yin daidai ko ba daidai ba, magana ce ta yin daidai ko ba daidai ba. Mu gane cewa kowa a rayuwa yana yin ƙoƙarin ya ga ya cimma manufarsa ta kasuwanci. Babban manufa ta kasuwanci ba abin da ya kai ka ci riba. Dan in ba riba ma ba za a yi kasuwanci ba.
Don haka kai ma da kake shiga kasuwa, ka kintaci farashin kuɗi yana ƙasa da tunanin cewa zai iya tashi, ka zuba kuɗinka, in ya tashi ka cire 'yan ƙarin da ka samu domin a matsayin riba. Kai ma riba ka je nema. To don haka su ma 'yan kasuwa za su buƙaci riba. Na haka in dai har ana so a samu daidaito, ma'ana abubuwa su daina tashi, to mutane su ne za su tsaya aiki tukuru, su fitar da su dinga ƙirƙira, suna yin ayyuka, suna samar da kuɗaɗe, kayayyakin da ƙasashen wasu ƙasar su ma su zo suna neman kuɗin ƙasar su. In dai ba haka ba fa, to maganar ka ce ko an yi kaza zai sauya gwamnati duba bai taso ba. Domin babban misali a nan shine, idan misali yanzu ƙasa yau aka ce gabaki ɗaya adadin kuɗaɗen da take buƙata ta siyi abu duka sai ta neme su a ƙasashen waje, ma'ana ba ta yin komai wa kanta, to za ta buƙaci ƙasashen kuɗaɗe da yawa. Kuma duk lokacin da za a yi wannan transaction ɗin, sai ta sai da kuɗinta, ma'ana ta mai da kuɗinta a matsayin siyarwa, sannan za ta karɓi kuɗi, za ta karɓi kuɗin wata ƙasar a matsayin siya. Ko mun sani law of demand and supply, duk abin da aka fi sai da shi, aka ma'ana kai aka yi ta sai da abu, aka yi ta sai da abu, farashinsa ƙasa zai yi, ba siya ba. In kuma ana ta siyansa, farashinsa hawa zai yi. Wanda yake nuna idan kana a Najeriya misali ko a Afirka, ƙasashen Afirka da ba sa ƙirƙire-ƙirƙiren da zai sa har su samar da kayan da za a iya kai shi ƙasashen waje su siyo su siya domin su ba su kuɗaɗen su, to yana nuna cewa kullum kuɗin ka kai sai da shi kai kake, baka siyan shi. Sai in har ka ƙirƙiri wani abu, shine wata ƙasa za ta wata siya, kuma siya shi ke sa a farashin sa ya hau. To wannan law of demand and supply ɗin, ita idan aka riƙe ta, ta ishi mutane su warware matsalolin da duk suke damun su. Ba matsalar gwamnati ko matsalar wani abu wanda ke kawo matsala. Ko da akwai matsalar gwamnati, a kaso 100, kaso 70 matsalar ta al'umma ce. An sani gwamnati sai ta zuba kuɗi na masu kuɗaɗe masu mugun yawa, masu tasiri, domin a samar da kamfanonuwa, domin a samar da santoci, cibiyoyi da manya-manyan masana'antu da za su riƙa ƙirƙiro kayayyaki domin a dinga samun kuɗaɗe, a dinga kai ƙirƙirar kayayyaki nagartattu da har nagartarsu za ta sa wasu waɗanda ba 'yan ƙasar ba su buƙaci wannan kaya domin a samu wannan surplus ɗin na riba, kuma kuɗaɗen ƙasa ya haɓaka, kuma ya zama na cewa za a dinga iya shigo da kaya a kuɗaɗe masu rahusa. Wannan shine. Don haka idan muka dawo darasinmu na forex a nan, shine babban burinmu shine mu siyi kuɗi a farashi mai rahusa, idan kuɗin nan ya tashi mu sai da shi a farashi mai tsada. Wannan shine babban manufa ta wannan harka. To in dai ku haka ne, kullum tunanin mutane shine ya za a yi su samu riba. To kuma menene dalili dan kuma shi ma wani mai irin kasuwanci na daban wanda kai kake amfani da kasuwanci ya nemi ya ci riba, sai ko mutane su yi ta ganin cewa ai ana zafafawa, ana kaza, ana kaza? Kamar yadda na gaya muku, ba wai ina da'awa ko cewa wani yana daidai, wani bayani a abin da ya kamata mu kalle shi. Tunanin duk duniya yanzu har gobe, kamfanin Apple duk kuɗin da suka tara burinsu shine su ci riba. Kamfanin BUA duk kuɗin da ya tashi burinsa shine ya ci riba. Kai ma aikin da kake, burin ka ka samu kwastomin da zai baka kuɗi masu yawa, ba masu kaɗan ba. To kaga kenan kowa idan aka yi ƙoƙari aka biya mishi buƙatar shi daidai da daidai, to za a haɗu a wannan daidaiton. Idan har aka ce yau abin da kake yana iya biya min duk buƙatun ka, ka samu rara, ba za ka samu lokacin wani ƙorafi ko wani abu wanda ya danganci haka ba. To a wannan dalilin ne kamata kada ka tsaya a harkar samu guda ɗaya, ka ce wai ita kawai ka riƙe domin kana ganin ka yarda da ita. Eh, ka mai da hankali akan abu, ka gina shi ya girma, amma ka nemi wani. Don haka irin waɗannan kasuwancin na online, irin su forex trading, crypto trading, stock market trading da sauran skills da ake samun kuɗaɗe da su, kamar irin su digital marketing, irin su content creation, gashi nan ana ta samun kuɗaɗe da su. Za ka iya riƙe su bayan sana'o'inka na zahiri, ka haɗa da irin waɗannan sana'o'in domin ka samu kuɗin value, kuɗin da kake samu ya fi ƙarfin kuɗin da kake kashewa, wanda hakan shine kai ma zai sa wannan ingancin ka ya ƙaru, kuma ka samu damar saving kuɗaɗe. Kuma shi dama kuɗi idan kai saving ɗinsu, babban manufa ita ce su ma ya zamana cewa ka zuba su a hannun jari. Ma'ana misali ka samu dala 1,000, to sai ka ajiye dala 500, dala 500 ka je ka zuba ta a wani kamfanin share ɗin. To wannan kuɗin ka sa shi aiki kenan, kai kuma ka ci gaba da al'amurorinka na rayuwa. To Idan kai haka, kai haka, kai haka, misali sau 20 ko sau 50, hakan yana nuna cewa kafin ka ce komai za ka samu kuɗaɗe masu matuƙar yawa waɗanda za ka yi abubuwa da yawa da su. Bisa wannan dalili ya kamata a ce duk wata harka da kake ta neman kuɗi, ya kamata ka yi ƙoƙari ka faɗaɗa harkokin samun kuɗinka. Kar ka tsaya a harka guda ɗaya, harka ɗaya ba za ta yi ba. Ba wai a iya irin waɗannan ƙasashe namu na Afirka ba, har sauran ƙasashe na duniya sun yarda da wannan. Ba yadda za a yi ka samu kuɗi wanda ake kira da kuɗi da hanyar samu guda ɗaya. Kana buƙatar hanyoyi daban-daban domin ka dinga samun kuɗi, har ta kai ga lokacin da cewa kuɗin da kake suke shigo maka sun fi kuɗin da kake kashewa. Wanda a ko ƙaramin tunani kaga ya nuna cewa abin da kake fitarwa, abin da kake shigowa ya fi wanda ke fitarwa. Kaga kenan kullum girma kake yi. Amma a duk lokacin da ya kasance cewa abin da kake fitarwa da abin da yake shigo maka duk suna yi ba daidai, to kaga kenan baka ci gaba. Kuma duk yawan irin aikin da kake yi domin ka samu wannan matakin, baka ci gaba, baka ƙaruwa. Yanzu kamar misali, idan ruwa duro ne na ruwa, in dai har za a ce ruwan da zai shigo wannan diran, hanyar da ma ruwan yake shigowa ya fa hanyar da ruwan ka yake fita, ya fa hanyar da ruwan yake shiga, to ko da a ce ruwan yana shigowa a daidai lokacin, kuma a daidai lokacin ake ɗiban ruwan, to zai kai lokacin da na ciki ya ƙare, sai an jira ya zubo sannan za a fita, za a iya fitarwa. Wanda idan kuma ya zama da cewa ruwan da yake, hanyoyin da ruwan suke shigowa suna da yawa, hanyoyin fita kuma guda ɗaya ce kuma ɗaya kaɗan, to in dai har za a kasance duk kowane tsari, kowane ɓangare yana yin aikinsa, to wannan duro ɗin ba zai taɓa zama babu ruwa ba. To kai ma haka ne a ɓangaren neman ka. In dai har ka tsaya akan ɓangare ɗaya, ka ce wai kai kawai kana business kaza, ai kai ba za ka kwantar da hankalinka ba, za ka mai da hankali akan abu. An yi focus yana da matuƙar muhimmanci, kuma kusan dukkanin wani mabuɗi na nasara ya ta'allaka ne da yadda ka tsaya akan abu guda ɗaya, ka gina shi, ka san shi sosai da sosai, ciki da bai, har ka samu authority a ɓangaren. Don haka idan muka ci gaba da faɗaɗa tunaninmu, tabbas za mu samu harkokin da za mu yi. Wanda a ciki a wannan course ɗin da muke yi na wannan Forex Class 101, nake ƙara ba mu shawara. Wannan harka ce wacce gaskiya akwai kuɗaɗe sosai za ka samu matuƙar ka tsaya kai aiki. Akwai koyo da yawa a ciki, wanda shine kusan mabuɗin dukkanin wani abu wanda kake so ka iya shi, sai ka koya, ka yi haƙuri. To idan muka ci gaba, abu na gaba shine aka ce misali mai sauƙi shine ka yi tunani kana son tafiya ƙasar Amurka, kana buƙatar canza naira zuwa dalar Amurka a kasuwar forex. Za ka ga farashin musaya na USD NGN na wannan farashin yana nuna adadin naira nawa kake buƙata domin ka samu dala duk guda ɗaya. Abin da dai muka yi bayani akan currency pairs kenan, ma'ana base da kuma quote. To yadda abin yake, nau'e-nau'en kuɗi, currency pairs a kasuwar forex, ana yin ciniki da kuɗaɗe nau'i nau'i ne. Ma'ana ba za ka iya cewa kawai za ka siyi naira ita kaɗai ba, dole a yi da me za ka siyi naira ɗin, sai da akwai kuɗin da aka yi pairing ɗinta da shi, shine za ka iya bada wannan domin a baka waccan ɗin. So a currency pairs suna da yawa. Akwai wanda ake kira, akwai Euro USD, akwai GBP USD, akwai USD JPY, suna da yawa. A ga darasi na gaba za mu yi bayani inda ake aka raba su gida uku. Akwai major, su ne kuɗaɗen da akwai USD a cikin pairing ɗinsu. Akwai minor, wanda babu USD a cikin minor, a cikin pairing ɗinsu, amma an haɗa su ne da waɗanda suke cikin major. Ma'ana misali GBP yana cikin major, JPY yana cikin major, amma USD tana cikin major ita ma. To duk kuɗin da aka haɗa shi banda USD amma kuɗaɗen major ne, to su ake kira da minor pairs. Akwai exotic, wanda su kuma kuɗaɗe ne na ƙasashen da suke tasowa, irin su Korea, South Korea, irin South Africa, irin su Brazil da India ma da China. Duk a China kuɗin ta yana cikin minor. To duk kuɗaɗe ne waɗanda su ake trading. So za mu ji wani kuɗi ya kamata ma kai trading, wanne ne ya kamata ka fara da shi, kuma kowanne ya yanayin sa yake. To farashin musaya yana canzawa koyaushe. Idan tattalin arziki misali kamar na Najeriya ya ƙarfafa, darajar naira za ta iya tashi. Ta yaya tattalin arzikin Najeriya zai ƙarfafa? Misali shine abin da Najeriya ta siya a shekarar misali 2024, sai ya zamana cewa bai kai adadin abin da ta siyar ba. Ta siya abin dala biliyan 1, amma kuma ta sai da abin dala biliyan 2. Wannan a kai tsaye ma tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru. Amma idan har abin da ta siya Ya fi yawa akan abin da ta siyar. In aka ce siya da siyarwa, musamman bangare na harkar kuɗi ko tattalin arzikin ƙasa, ba wai magana ake ta wai abin da ɗan ƙasa da 'yan ƙasa suka yi ba, a'a, kuɗin da ka iya yi, ka iya samarwa wani value da ka samarwa wata ƙasar, ma'ana ka kai wani aiki ko kai ba da wani service ko kuka sai da wani kaya wa wata ƙasar, duk kuɗin da kuka yi harƙalla tsakaninku, wannan kuɗin suna cikin domestic product ɗinku ne. Na haka ba zai ƙaru kowace ƙasa da wani abu, kuma kuɗinku na ƙasar kawai kun juya kuɗinku ne. Kamar misali, kana da 1000 ne, sai kai canja ta ta maza naira ɗari ɗari, kaga dai value sa iri ɗaya ne, kawai da yawan ta ya ƙaru. To haka yake idan business a tsakaninku kuke. Amma da zarar kun yi ƙoƙari kun sai da abu ga wata ƙasar, to wannan ƙasar za ta nemi kuɗinku. Neman kuɗinku da ta yi, kuɗinku zai ƙara daraja, sannan za ta ba ku wannan kuɗi na ladar abin nan da kuka sai da mata, sannan za ku ci riba. To wannan shine yasa masana tattalin arziki kullum suke ƙoƙarin wajen cewa a dage da export, da zamana cewa an yi shi sama da import. Amma yawancin ƙasashe, musamman irin ƙasashen Afirka ɗin dai, third world countries, shine yana daga cikin abin da yasa kullum matsalolin talauci da matsalolin ƙananun cututtukan, duk wani abu dai wanda ya danganci rashin wadata yake damun mu. Saboda me? Saboda kullum duk ƙasashen nan idan ka bi su, za ga abin da suke siya a wuraren Turawan nan ya fi abin da suke sayarwa a wuraren su. To kun ga kenan maganar a ce matsalar Najeriya ko matsalar South, a matsalar Ghana ko Kamaru matsala ce ta shugabanci kawai ba ta taso ba. Su kansu 'yan ƙasar ba sa yin aiki tuƙurun da za su iya ba da value wa wata ƙasar. Saboda akwai ƙasashe kamar yanzu misali mai maganar India. India tana da matsaloli irin na yawancin ƙasashen Afirka na siyasa, corruption, ƙabilanci, matsalar addini, amma saboda 'yan ƙasarta sun nutsu, sun yi aiki tuƙuru, yanzu suna daga cikin ƙasashen da duk wasu matsalolin kuɗin fitar da kuɗin shiga ko samun rarar abin da aka sayar a shekara yake haura manyan ƙasashe har da su Amerika. Idan suka ci gaba, nan da wani lokaci za su shiga jerin ƙasashen da dama yanzu suna cikin ƙasashe masu tasowa na gaske. In ka cire irin su China da su Japan, to duk inda za ka nema za ka sa China a India a ciki. Saboda me? Saboda 'yan ƙasarsu sun tsaya sun bar matsala. Akwai wani bayani da wani mutum ya taɓa yi akan wani article da aka wallafa cewa 'yan India sun yi wani abu wanda cewa in dai matsala tana damunka, tsayawa kai korafi ya nuna cewa baka san kanka ba, kuma ba wai maganin matsalar kake nema ba, kawai kana ihu ne mutane su tausaya ma, ko kuma kana ado da matsalar. Abin da India suka yi kenan, suna da duk wannan matsala, amma sai suka mai da hankali akan ɓangaren koyo da kuma ɓangaren ƙirƙira. 'Yan ƙasar suna can suna laifinsu, suna duk wannan abin da suke, amma sai da aka samar da kamfanonuwa, private company, kusan wanda akwai yanzu kamfanonuwan da manya-manya ne a duniya, irin kamar su Apple ɗin nan da su waye da suka yi suna a duniya. In dai har sun ci gaba, wata rana su ma su shiga cikin kamfanonuwan nan na duniya a ƙirƙire-ƙirƙiren waya, a ƙirƙire-ƙirƙiren samar da internet abubuwa, a ƙirƙire-ƙirƙiren samar da ƙarfe, a ƙirƙire-ƙirƙiren samar da abubuwan hawa, abubuwa da yawa haka suka yi. To kun ga kenan lallai kowa yana da tasirin da zai bayar akan wannan bangare na maganar sauya tattalin arziki. To in dai tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru, tabbas kuɗin ƙasar zai ƙara daraja. Idan kuɗin ƙasa ya ƙara daraja, ƙasa za ta samu damar siyo abubuwa a ƙasashen waje da araha, saboda kuɗinta yana da daraja. Amma idan aka samu akasin haka, shi ma haka. To kada dai wannan bidiyo ya tsayi. Abu na gaba shine saye da siyarwa. A matsayin ka na ɗan kasuwa a forex, za ka iya saya, abin da ake kira da buy, kuma za ka iya siyarwa, abin da ake kira da sell, nau'in kuɗi kowane iri ne. Sai dai duk waɗannan kuɗaɗen ƙasashen da nake ta faɗa an riga da an haɗa su. Ma'ana ba za ka ce kai yanzu kana so ka yi amfani da kuɗi kaza ka siyi kuɗi kaza ba, a'a, an riga da an haɗa su. Wannan kuɗin da kamar yanzu a gaba za ku gani a cikin major pairs, kowane kuɗi ga inda yake, kowane kuɗi ga inda yake. Ma'ana in kana son kuɗi kaza za ka iya. Sannan idan a forex kake, ba misali ba kai ba banki bane ba, kuma kai ba hedge fund bane ba, ba ruwanka da ma wani kuɗi ne, saboda ba wai kuɗin ka kake nema ba. Abin da kake nema shine samun rarar riban nan, saboda duk wani kuɗi da kai, duk kuɗin da zai baka damar kai analysis ɗin shi daidai shine kuɗin ka kai shi kake so, inda ba wai kuɗin kake nema sai an baka an dama da kuɗin ƙasar da kai trading ba, a ba ruwanka da wannan. To sai abu na gaba shine riba da asara. To.
To idan ka yi hasashen motsin farashin daidai, za ka samu riba. Idan kai kuskure, za ka yi asara. Yana da muhimmanci ka koyi yadda ake gudanar da kare kai ga haɗari da kuma iyakance asara. Shine abin da da Turanci ake kira da risk management. Yadda za a yi kai managing ɗin risk ɗinka, ya zamana cewa idan kai asara za ta yi out. Idan misali yanzu kai asara guda ɗaya, to za ta yi mai bayan, ba za ta yi mai bayan ribar da ka ci guda 10 ba. Ya zama cewa ribar kaɗai za ta iya mai gurbin asara uku ko huɗu. To in dai kai haka, risk management ɗinka yana kan hanya. To a nan za mu tsaya a bayani game da kuɗaɗen ƙasashen waje. In ya so a gaba sai mu ga darasi na gaba, wanda shine menene currency pairs. Za mu yi bayanin su ta yadda aka ƙirƙire su da yadda duk tsarin su yake yi. Da haka sai ku biyo mu a bidiyo na gaba. Yawwa, to